Alhamdulillah, mun yi nasarar tara naira miliyan 8. Jama'a, ina muku barka da wannan lokaci. Sunana Aminu J Tamboy. Na kwana biyu ban yi bidiyo in ce dan Allah a mun sharing ba. To amma saboda muhimmancin wannan bidiyo, ina roƙon duk wani ɗan uwana musulmi da ya ga wannan bidiyon, inda ya fito a screen ɗin wayar shi, ina haɗa ka da sunan Allah don kuma Annabi Muhammadu, don soyayya da ke tsakaninka da Allah da Annabi. Kamun sharing wannan bidiyon, in kana da halin taimakawa, ko 10 ne ko 5 ko 100 ko 1000 ko miliyan, ka taimaka don Allah. Kuma duk wanda ya kalli bidiyon nan ya tsaya ya kalla duka, saboda bidiyon ne je viral, don Allah. Wannan shine abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu dinga yi a social media. Wasu suna da lokacin kallon waƙa ko rawa, amma duk abin da ka kira sunan Allah sai su scrolling su wuce. To amma ba kowa ba ne bai da rabo dama a lahira. Jama'a, suna na Aminu Jetan, kamar yadda kuka sani. Na muku bidiyo kwanaki na Malam Yakuba Ismail, kamar yadda kuke ganin ga mu nan a gidan shi lokacin da muka fara zuwa malam bai da lafiya. Tsawon lokuta wasu suna ta Malam Yakuba Ismail ya mutu, wasu suna cewa ya koma Saudiya da sauransu. Malam ya ɗauki tsawon lokaci ba shi da lafiya yana gida. Muka je gidan malam, muka samu malam a cikin wani yanayi mai mara daɗi. A lokacin da muka je gidan malam, ko abin da zai ci ma malam ba shi da shi. Da iyalan malam kowa na cikin masifa. Malam ya tabbatar mana da shi ya ma rai da rayuwa. Muka ce mai in Allah da akwai rayuwa kuma ingantacciya a gaba. Muka kai malam asibiti, alhamdulillah, cikin yaddan Allah da taimakonku kuka taimaka da kuɗi malam, har Allah ya ba mu Malam Yakuba Ismail lafiya. Cikin haka muka tambayi malam, malam ya tabbatar mana yana da sha'awan ya koma ya ci gaba da da'awarsa, amma babu masallaci kuma malam ba shi da makaranta. Muka fito muka gaya wa al'umma, wani bawan Allah ya kira ni muka yi magana da shi, babban mutum ne kuma injiniya ne wanda yana da kamfanonuwa da motocin da suke gina gidaje. Ya tabbatar mana cewa shi zai iya abin da zai wajen gina masallaci da makaranta, amma mu mu nemi kuɗi mu siya wa Malam Yakuba Ismail fili. Muka fito muka yi shela, mai 5, mai 10, mai 100,000, haka aka dinga yi har al'umma suka taimaka. Cikin azumin nan da ya wuce aka haɗa kuɗi. Cikin ikon Allah na tashi na tafi Kano, ga nan ga zaune da malam, na kai wa malam kuɗi naira miliyan 8. A lokacin da aka yi cinikin filin da za a gina wa malam masallaci a baya, an yi ciniki naira miliyan 20 ba ɗaya, ma'ana miliyan 19. Mai 5, mai 10 aka ringa haɗa wannan kuɗi. Ina matuƙar godiya da matuƙar jinjina wa al'umma. Halin da mutane ke ciki na abin da za su ci ma gagara yake, amma saboda muna so mu sa jarinmu cikin wannan sarƙatar jariya, ladan da zai gudana ko da ka bar duniya, duk wanda ya shiga masallacin nan yayi sallah kana da kamisho a wajen Ubangiji. Haka mutane suka taimaka aka haɗa wannan kuɗi. Wallahi na matuƙar jinjina muku. Alhamdulillahi jama'a, na je gidan malam na kai wa malam wannan kuɗi naira miliyan 8, kamar yadda kuke gani ga ni ga malam, kuma za ku je ka bakinsa. Kuɗin nan an ɗauka an ba mu wanda dillalin fili. Yanzu kuɗin da yake bin mu naira miliyan 11, kuma ya sa mana lokaci, kuma mun mai alkawari da yardar Allah kafin wannan lokacin ya cika za ku taimaka kuma za mu kawo wannan kuɗi da izinin Ubangiji. Jama'a, kafin malam ya ƙara sa muku wannan bayanin da nake, wannan shine akan number mu a sama mai suna Shimali Youth Ambassadors. Account ne na GT Bank. Account ɗin GT Bank ne, Shimali Youth Ambassadors. Account na GT Bank. Account ne na ƙungiya wanda akalla mutum uku ke ganin alert, kuma mutum uku ne suke sa hannu kafin a cire kuɗi daga cikin wannan account. Duk wanda zai taimaka ya taimaka a ciki. Bari ku ji saƙon godiya daga bakin Malam Yakuba Ismail. Malam, yau ina so karo na farko ka ce wa mutane su taimaka dan Allah. Na tabbata ƙarfin maganarka zai sa mutane su yi dan Allah.
To, Allah ya saka da alkhairi.
Amin dan Annabi.
To jama'a, a taimaka dan Allah. Yadda malamin ya faɗa.
Insha Allah.
Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa.
Insha Allah.
In tansurullaha yansurukum. Wata aya ce, ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah.
Insha Allah.
Akwai ayoyi da dama na Alqur'ani da suka kira zamanin annaba ko wanda zai abu shi kaɗai. Amma sai annabi ya sanarwa al'umma kowa ya samu ladan.
Gaskiya ne.
Saboda haka Allah ya ba da ikon taimakawa, kuma Allah ya azurta su da zuriya mai kyau, ya albarkaci dukiyarsu, sa su gama da duniya lafiya.
Amin amin.
Allah ya sa wannan abun mun yi ya zama hanyar tsira a lahira.
Amin malam.
Abin da muke nufi kenan.
Dan Annabi Muhammad.
Allah ya raba mu da kururuwar Iblis.
Amin amin malam.
Allah ya sa mu ƙarfin zuciyar. Allah ya ba mu shirya ta kawai ikilasi.
To masha Allah.
Allah ya yawaita masoya annabi masu son Alkur'ani, kai kuma Allah ya kare mutuncinka.
To amin malam, muna
Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Wannan kuma za a je a danka masa, kuma zai yi saurari insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah, muna godiya matuƙa. To assalamu. Jama'a, ku taimaka dan Allah, dan soyayyar mu da Annabi Muhammadu. Dan Allah ku taimaka. Mu haɗa wannan miliyan 11. In akwai wanda zai iya ɗaukan nauyi ma shi kaɗai muna buƙata. Mai 5, mai 10, a taimaka dan Allah. Allah ba mu ikon taimaka. Allah ya sa mu yi tarayya cikin wannan ladan.